فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Muna sanar da mutane cewa wannan makarantar an ƙirƙiro ta a shekara ta 2011. Ta fara yaya ɗalibai bayan shekara 7 a 2017 kenan, shekara 2017. Daga wannan lokacin an yaya ɗalibai sau uku har wannan da ake a kai. Shekara farko ɗalibai 17, shekara ta biyu ɗalibai 20, sai kuma wannan shekara shi ma ɗalibai 20 wanda za su yi sauka Alƙur'ani. Muna gode ma Allah kan wannan. Adadin ɗalibai 57 kenan har 20 da za a yi a wannan karo. Sannan mahaddata da Allah ya ƙaddari suka yi hadda a wannan makaranta, ɗalibai biyar a shekarun da suka wuce a baya da kuma ɗaliba ɗaya a wannan shekara. Muna gode ma Allah akan haka. So wannan makaranta a hali yanzu tana da ɗalibai 350 wayanda suke karatun Alƙur'ani tartil kenan. Sannan kuma akwai ɗalibai 180 da suke karatun tahfiz. Kuma akwai malamai guda 19 da suke kula da waɗannan ɗaliban, mata guda tara da maza guda 10.
Kiran al'umma baki ɗaya a bisa wato halin da muka samu kanmu a ciki na taɓarɓarewar tarbiyya ba. Wajibinmu ne mu farka yadda Allah ya wannan gari albarka, ake yawan samun wato makaranta Alƙur'ani, kuma sannan uwa uba ake haɗa da mahaddata masu yawa a ciki. Akwai buƙatar cewa wajibinmu ne mu zama cewa muna ɗabbaka abin da muke karanta na Alƙur'ani, wanda shine kawai mafita. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa cikin shi Alƙur'ani, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik fa sawfa ta'lamun. Cewa shi Alƙur'ani martaba ce wato ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, kuma za a tambaye su akan Alƙur'ani. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa a cikin suratul Luqman, Allah yake cewa wato duk wanda Allah ya bashi hikima, ya bashi alkhairi mai yawa. To wanda dukkanin Allah ya bashi hikima, hikima shine Allah ya baka dama ka fahimci addini, kuma ya zama cina kana aiki da addini da ka fahimta. To mu zama masu yawan godiya a bisa ni'imar Allah, sannan mu haƙuri da halin da muka samu kanmu, sannan mu yawaita istighfari a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Muna yawan mai da kanmu zuwa ga Allah, da fatan Allah gafarta mana, Allah kai mana rahama.
Kamar yadda aka sani, wannan taro ne mai matuƙar muhimmanci, mai kuma ɗimbin tarihi. Babu abin da zai haɗa ka da 'yan uwa Wanda har ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki kana farin cikin wannan haɗuwar kamar haɗuwa ta Alƙur'ani mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
In aka lura yanzu al'umma tana kuka da taɓarɓarewar tarbiyya, duk da cewa gashi kuma kusan a tarihin wannan ƙasa tamu kusan babu lokacin da aka fi samun mahaddata Alkur'ani da yawa da masu sauke shi da yawa kaman a wannan lokacin. Kusan za ka ce a yanzu ilimi ya fi da yalwata da yaɗuwa tsakankanin al'umma. To amma kuma a yanzu da ilimin ya fi yawa kuma, to za ka ga cewa tarbiyya ta yi ƙaranci. Domin a yanzu ne za ka ji labarin wani ɗa ya kashe mahaifiyarsa, ko ka ji an ce wani ɗa ya kashe ubansa, ko ka ji abubuwa dai marasa daɗin da sai ka ji a da ba za a taɓa jin irin wannan abubuwa ɗin ba. To lallai wannan yana nuna akwai buƙatar mu riƙa faɗakar da junanmu da 'ya'yanmu a wannan lokaci dangane da yadda tarbiyya ta taɓarɓare domin a dawo zuwa ga daidai. In an ce tarbiyya, asalin wannan kalma ta Larabci ce, amma muka hausantar da ita. Da Larabci akan ce a tarbiyya, wanda asalin a tarbiyya an ciro shi ne daga rabba yurabbi, wato rabba ya yi reno, ya yi tarbiyya, yurabbi yana yi. Larabawa na cewa iz kaifa ma yakunu murabbi yakunu murabba, wato duk yanda wanda ake tarbiyya ya kasance, to haka duk yanda mai tarbiyya ya kasance, to wanda yake wa tarbiyyar shi ma haka zai kasance.
Shi yasa a cikin Alkur'ani wannan kalmar ta zo gurare wajen guda uku. A cikin Suratu Shu'ara, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya zaɓe shi a matsayin manzo, ya aike shi zuwa ga Fir'auna. Bayan ya zo ya yi wa Fir'auna da'awa zuwa ga musulunci, to sai Fir'auna ya goranta wa Annabi Musa, ya ce: "Alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin." Ya ce, ba nan muka tarbiyyance ka ba tun kana yaro ƙarami, muka rene ka, kuma ka zauna shekaru da yawa a tare da mu? Kaga Fir'auna ma wai yana da tarbiyya, ya ce wai alam nurabbika, wai ya tarbiyyanci Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ala hal dai mun kalaci kalmar tarbiyya din a cikin wannan aya. A cikin Suratu Ali Imran, Allah madaukakin sarki yana cewa: "Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun." Wato Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ga wani mutum Allah ya bashi wato ilimi da annabta, sai kuma ya dawo yana cewa da mutane su riƙa bauta masa a madadin Allah ba. Sai dai abinda duk wanda Allah ya zaɓe shi a matsayin annabi ya bashi ilimi, to abinda zai gaya wa mutane, walakin kunu rabbaniyin.
Haɗuwa ce dan Allah dan Alƙur'ani. Haɗuwa ce wacce take baki ɗayanta irin haɗuwar da ake samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ba taɓa samun mutane sun taru a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah ba, suna karanta littafin Allah, suna koyar su tsakaninsu, ba ce wannan mutane Allah ya saukar da nutsuwa gare su. Allah kuma ya sa mala'iku sun kewaye su, rahama ta sauka gare su. Allah ta'ala kuma yana alfahari da irin wannan mutane. Wanda ina da tabbacin cewa insha Allah irin wannan guri namu na daga cikin irin gurare da suka sauka ƙarshen wannan hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
كل ذلك كان في زمن فترة من الرسل وانقطاع الوحي من السماء، وكان إذ ذاك رجال عقلاء يرغبون أن تتبدل هذه الأحوال التي لبست عليهم.
بعد، فهنا أيها الإخوة يجدر بي أن أبين لكم بعض أخلاقه صلى الله عليه وسلم التي كان عليها، فإنه عليه الصلاة والسلام المثل الكامل في مكارم الأخلاق. فأقول: روى الترمذي رحمه الله في كتابه الشمائل المحمدية بسنده عن الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما قال الحسين رضي الله عنه: سئل أبي عن سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم في جلسائه فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم البشر سهل الخلق لين الجانب، ليس بفظ ولا غليظ.
To a nan a taƙaice sai shi liman ya goya kusan dukkanin bayanansa da sakonsa ya gangaro cikin wannan aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda shi liman yake nunawa, in yana cikin sahabbansa yana mu'amala da sahabbansa mu'amala kyakkyawa, ta yadda cewar babu wani daga cikinsu da zai ji cewar shi koma baya ne a cikin sahabbai. A'a, kowa ma yana ganin kamar shi ne ɗan gaban goshi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗabi'arsa kuma ta kasance ɗabi'a ce kyakkyawa, ta'adoji yake da su kyawawa.
أمن وسلام بالعينين على العالم ترتب في أمن وسلام. بالأذنين أسمع تغريد العصفور وهو يعلق فوق الدور. بلساني أتذوق حلوى وبها جسمي يصبح أقوى. أنا إنسان لي إحسان أملك دوما كم سهوى. بالأنف أشم الورد بيدي ألمس.
ابن عثيم مدرستي سأهديها تحياتي. ابن عثيم مدرستي سأهديها تحياتي. ذاك بشيرنا الأصغر محب العلم بالذات.
ابن عثيم مدرستي سأهديها تحياتي. ابن عثيم مدرستي سأهديها تحياتي.
وزينبنا العريقة في العلوم والنجابات، وعائشة الحديثات.
A farko ina ƙara jaddada godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan waje domin gabatar da wannan muhimmin al'amari na walimar taya murna ga 'yan uwanmu ɗalibai guda 20 waɗanda suka samu damar kammala koyon karatun na Alƙur'ani mai girma tartilan wa tajwidan wa qira'atan, da kuma 'yar uwa guda ɗaya wadda Allah ya bata zarafin haddace Alƙur'ani mai girma tun daga faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala "Alhamdulillahi rabbil alamin" har zuwa faɗinsa ta'ala "Minal jinnati wan nas". Ya 'yan uwa, a duk lokacin da na samu dama irin wannan, babban abin da yake ya fi zuwa tunanina shine nusantar da al'umma, musamman iyaye, dangane da kyakkyawar alaƙa da take tsakanin ilimin addini Da kuma kyakkyawar tarbiyya.
Sai bayan shi sai Muzammil Ibrahim. Daga shi sai Zubair Jibril Baba. Na'am. Khadija Lawal Bello. Bayan Usaina Musa sai Zainab Ahmad Salis. To alhamdulillah, yanzu Khadija Sani ta karbi kyautarta da allonta, ga kuma iyayenta suna sanya mata alkyabba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To, masha Allah. To, Dakta, Allah ya saka da alkhairi.
لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام
مالك يوم الدين. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب.
صراط الذين أنعمت عليهم.
ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة.
وبالآخرة هم يوقنون.
وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
اللهم ارحمنا بالقرآن.
Muna roƙon bayin Allah da su taya mu da kuma yin addu'a ga bawan Allah